Bismillahirrahmanirrahim. Mi sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tip da Taya wanda Miss Sadauki ta wallafa. Cikin sauyin halayya da kuma canjin alƙibla, Aisha ta soma magana. Naslam, ni kamara akan wannan banzan hoton? Faɗa min wace ce ita da har ta samu darajar samun gata irin haka. Ali, duba ka ga yadda ya mare ni amma baka ce komai ba. Ido Yarima Naslam ya rintse yana ta ƙoƙarin toshe zuciyarsa akan abin da take shawartarsa da ya aikata. Na fahimta, shi yasa a kullum da zarar an fara maganar auren mu kake kawo wani uzurin ko? To bari na faɗa maka, bari ka sani, a yau sai na sanar da kowa bakin sirrinka da na jima ina rufewa. Tana gama faɗa ta juya ta tafi, Carab ya damƙo tsintsiyar hannunta kafin kuma ya ƙara wanke ta da mari wanda ya sanadiyar kumbura idanta har sai da yayi kamar ya juye. Ya ce, idan kika kuskura kika sake tunanin akwai wani da zaki sanar da sirri na, sai na shayar da ke giyar mamaki. Ban taɓa sanin da gaske hauka kike ba sai yau. Sannan ki sani ina da naki sirrin wanda tonuwarsa daidai yake da tsayawar numfashinki. Yana gama faɗin haka ya daka mata wata uwar tsawa wacce ba wai ita ba, hatta Ali da ke namijin zaki a fagen yaƙi sai da ya zabura. A tsorace Gimbiya Aisha ta fice, yayin da shi kuma Yarima ya yi cilli da takardar hannunsa mai ɗauke da zanen hoton Naomi. Ali ya duka ya ɗauki hoton, yana dubawa sai ya ga yanayin hoton ya canja. Zanen sarauniyar ya nuna ta kwaɓe fuska, alamun fushi, tana buƙatar lallashi. Me yasa? Me yasa ne? Ali, na yi kuskure, babban kuskure ma da har na iya bari wata ta san sirri na. Yarima Naslam ya faɗa cikin zaucewa. Ali ya ɗago kai da sauri ya dube shi kafin ya ce, wani sirri ne? Shiru Yarima ya yi, sai aikin kallon Ali da ya tsaya yana yi, amma sam bai da niyyar sanar da shi komai. Me ke faruwa ne, Yarima? Ya sake tambaya sakamakon hango wani irin firgici a idanun Yariman. Babu komai, ya faɗa da ƙyar. Amma wani sirri na Gimbiya ke magana? Babu daɗin ji, Ali, ya faɗa tare da dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa. Ina son ji, Yarima, ka sanar da ni komai ɗaci ko muninsa, na maka alƙawari zan kasance mai binne shi na har abada, ita kanta zan mantar da ita shi. Yarima ya rintse idanu sosai kafin ya ce, wata rana ne kamar yadda aljana na ta saba zuwar min, sai ta zo a lokaci mara kyau. Ina tare da Gimbiya Aisha, bacci ya ɗan kwashe ni, to shine ta ga komai, ban gane ta ga komai ba. Tsaraicinka? Kai ya girgiza ya ce, ban sani ba, na rungume ta tare da yunkurin kasancewa da ita, ya faɗa cike da baƙin ciki. Ok, ko kana nufin wannan dalilin ne yasa ka tirsasa wa kanka aurenta? Ali ya tambaya. Eh, kusan haka ne, amma ta yaya aka yi har ka iya yin bacci alhalin Gimbiya na nan? Shiru ya yi alamun nazari kafin ya ce, ni ma na yi mamakin nan ya fi a ƙirga, abin da na sani kawai shine ta kawo min shayi na sha. Ya je ƙarshen tare da waro idanu kafin ya ci gaba da cewa, ina zargi, kar dai a ce tun lokacin. Sai ya ƙara dafe kansa kafin ya dubi Ali da shi ma tuni ya yarda kan cewa kawai a shayin ta zuba masa magani. Zabura yayi zai fita rai a mugun ɓace, Ali ya dakatar da shi yana mai cewa, kar ka yi haka, kawai dai ka san irin zaman da za ka yi da ita, sannan maganar aure ka janye ta, ka ce ka fasa. Asiri ta yi min, Ali, hakan na nufin ina da dafin tsafi a kulle ga hanjin ciki na ba tare na sani ba kenan? Kar ka damu, don wannan akwai maganin da zan sa Barham ya haɗa maka mai karya dukkan wani baƙin tsafi da asiri wanda aka ci. Ba tare da Yarima ya ce komai ba ya ɗauko wasu kaya ya kimtsa, sannan suka fita zuwa ɓangaren Barham. Aikin haɗa magunguna suka tarar yana yi, cike da girmamawa ya baiwa Yarima kujera ya zauna, yayin da shi kuma Ali ya yi masa bayanin komai kai tsaye. Fuskarsa ta nuna alamar rashin jin daɗi kafin ya ɗauko gorar ruwa ya buɗe, sai da ya cika kofi ɗaya da ruwa sannan ya ɗebo wani garin magani baƙi ya zuba a ciki, sai ya ƙara ɗauko wata gorar ya buɗe. Warin iskar maganin san babu daɗin shaƙa, amma haka ya cika murfin gorar sau uku yana zubawa a cikin kofin. Daga ƙarshe ya saka cokali yana jujjuya shi, haɗi da yin karatu ya tofa, sai ya miƙa wa Yarima yana mai cewa, wannan haɗin shine haɗi mai saurin karya sihiri, ka ambaci sunan Ubangijin Ka'aba sannan ka sha. Yarima ya yi bismillah ya kafa kofin a baki, sai dai sau ɗaya ya kurɓi ruwan maganin ya yi saurin janye shi daga bakinsa ya ce, Barham, menene wannan ka bani? Garin habbatu sauda ne sai fitsarin raƙumi. Barham ɗin ya bashi amsa tare da zuwa ya karɓi kofin daga hannun Yarima, kamar wani ƙaramin yaro haka ya soma ɗora wa Yarima maganin har sai da ya haɗiye shi tas, nan fa kuma a jikinsa ya ɗauki kyarma yana fitar da gumi. Ba ɗauki minti 2 ba ya soma kela ya amai, babu jimawa ya jigata.
Sai da Ali ya taimaka masa ya wanke masa baki tare da shimfiɗe shi akan can shimfiɗar da ke wurin. Barham ya ɗauko wata kibiya ya saka a cikin aman, nan take kibiyar ta zuƙe shi tas. Jiki a sanye ya ce, "Akwai sihiri sosai a jikinka, hakan na nufin ba sau ɗaya ne tak aka shayar da kai gubar tsafi ba." Ali ya ce, "Yanzu menene mafita?" Barham ya bashi amsa da faɗin, "Garin habbatu saudar da fitsarin raƙumi zai dinga sha a kullum na tsawon sati 2, sai mu gani." Yarima da ke can kwance duk wata gaɓar jikinsa ta saki, ya buɗe ido yana mai cewa, "Ali, je ka dakatar da Gimbiya Aisha, kar a taɓa barinta ta je wajen magarƙama." Barham ya ce, "Mun riga da mun makaro Yarima, Gimbiya Aisha a yanzu tana da fawa mai yawa wacce ja da ita ba ƙaramin abu ba ne na duniyar spiritual. Abin da nake so da kai shine kawai ka yarda cewa ita wannan aljanar ba maƙiyarka ba ce, mai taimakon ka ce akan abin da ya shafi prophecy ɗinka." "Idan haka ne ko ya zama dole kenan mu nemo ta?" Ali ya tambaya. Barham ya ce, "Ƙwarai da gaske, domin idan aka daƙile ƙarfin ikonta duk na sauran zai bi ruwa." Duk yadda Yarima ya so yarda da shawarar Barham, amma sai muguwar tsanar da yake yi wa sarauniya Naomi ta rinjaye shi, ya ce ba yanzu ba. Da mamaki Ali ya dube shi ya ce, "Amma ai ka daɗe kana burin haka, me yasa kuma yanzu ka canja ra'ayi?" "Ko dai ku ba abin da nace kawai, ba zan taɓa jurar ganin ta a nan ɗin ba," ya farta tare da saukowa daga kan gadon. Da ƙyar yake tafiya, amma a haka ya fice. Yankin mutuwa. Kuɓutar da ƙawata da na yi ban taɓa sanin cewa hakan babban kuskure ba ne. Hankalina ne na ji ya yi wata irin kwanciya ganin sun fita daga yankin mutuwa zuwa wani yanki. Bana ya wani riƙe hannuna da ƙarfi har yana yi min targaɗe. Na cije leɓena na ƙasa saboda azaba, tare da zuba masa na mujiyata a cikin nasa idan wanda suka rikide suka yi jajar kamar gauta. "Wannan babban kuskure ne Naomi, kuma da sannu zaki biya farashinsa," ya faɗa yana mai hankaɗa ni baya. Na faɗi a cikin ruwan da Ummilo ta haifar da bulbulowarsa daga cikin ƙasa. Ido na tsira masa, yanda ransa ya kai ƙololuwar ɓaci shine ya fi ɗaga min hankali, don tsoro na ɗaya ne a duniyar nan, kar Bana ya ce zai rabu da ni na zauna a haka babu aure. Na sani sarai bana son sa, inuwar aure ce kawai nake kwaɗayi a ce ina ƙarƙashinta, amma kuma ƙwayar idonsa na shaida min cewa zai iya datse igiyar. Da ƙyar na iya miƙewa na je na tare shi tare da faɗin, "Ka yi haƙuri Bana, na yi maka alƙawari zan dinga yin dukkan abin da kake so." Ya yi wani murmushi mai ciwo kafin ya ce, "Za ki yi dukkan abin da nake so a gaske, ko kuwa dai na kama gabana na tafi neman matar ta damu da ni?" Da sauri na ce masa, "Zan yi mana." Hannunsa ya marza yana mai furta tsafi a bakinsa. Nan take wata ƙwarya ta bayyana mai cike da jini, ya ce, "Ungo." Karɓa na yi ina kallonsa, ya ci gaba da cewa, "Ki kira su, za su dawo." Hankali a tashe na dube shi kafin kuma na sauke idona akan ƙwaryar jinin. Ummilo na gani da Deborah a cikin wani lambu suna zaune suna mayar da numfashi. A inda suke ɗin Deborah ta ɗago kanta, karaf muka haɗa idanu da ita. Idona ne suka kawo ruwa, hawaye suka ɗiga a cikin ƙwaryar jinin da ke riƙe a hannuna. Hayaƙi ne ya turnuƙe dukkan ƙwaryar, kafin wani lokaci jinin ya rikide ya koma toka. Cikin zafin rai Bana ya zo ya shaƙe min wuya yana mai cewa, "Na fahimta, wato kin zaɓi ki yi faɗa da bataliyar aljanu akan ki bayar da ƙawarki ko? To ki sani zan shayar da ke giyar mamaki, sai kin yi da na sanin banzan hukuncin nan da kika yanke." Sai kuma ya sake ni tare da nufar cikin gida. Babu jimawa ya fito ɗauke da Baby Mila, nan hankali na ya ƙara tashi. Da mugun sauri na furta kalaman tsafi wanda suka haifarwa da Bana faɗuwa a ƙasa warwas, yayin da Mila kuwa aka cilla ta cikin iska. Idona na soma juyawa ina yin wasu surkulle tare da kiran protector na ceto, wato dragon. Babu jimawa kuwa kamar walƙiya sararin samaniya ya tsage yana feshin wuta, yayin da kuma ƙaton dragon ya fito ta cikin tartsatsin wuta ya yi wuf da Mila suka ɓace cikin duhun hayaƙi da tururin wuta. Ban kai ga dawowa normal ba, Bana ya yi saurin zuwa inda nake, ya yi min wani irin kallon mamaki. Murya na ɗan rawa ya ce, "Power Dragon, me ya haɗin ki da wannan ɗin? Yaushe kika bar tsagin mu kika koma ɓangaren ceto?" Ban ba shi amsa ba, don san ban fahimci me yake son sanar da ni ba. A hankali kuma na ga ya soma ja da baya kafin ya yi suka a cikin iska ya ɓace ɓat. Na ja numfashi na kafin na koma ciki. A ɓangaren Bana kuwa bai yi tsinke a ko ina ba sai kogon da aljana Zaƙuma take ciki ita da kunamin iko. Jikinsa na ɓari ya ƙarasa ya soma faɗin, "Ta yaya aka yi har hakan ta faru? Yaushe Naomi ta samu canjin alƙibla? In dai har haka ne, kin sani sarai ba zan iya yin galaba a kanta ba, ba zan iya karɓe ƙarfin ikonta da kuma daularta ba." Aljana Zaƙuma ta yi wani nishi haɗi da kururuwa kafin ta soma ɓaɓɓakowa daga inda take kwance tana gudu cikin iska. Dogon bindin Ta na ta kaɗawa ta ko'ina, zagaye Bana ta soma yi kafin ta sauka a gabansa. Son zama mijinta shine rauninta. In baka manta ba, ni da kaina na tsara maka kace kai ne mijinta, ta haka ne zaka mallaki fawarta, saboda tana mugun son aure, sai dai kuma baya cikin ƙaddararta. To ka sani har yanzu bata canja zani ba. Naomi na ƙaunar a ce ita tana da aure, don haka shawarar da nake son baka ita ce yau ka nuna mata kai ne asalin mijinta ta hanyar mu'amala da ita. Kar ka manta da jinin budurcinta shine yafi komai muhimmanci a gare ni a matsayin tukuici. Tana gama furta masa hakan sai ta zuro harshen ta waje ta soma lasar ƙwayar idonsa da suka ɗauki wani irin launi mai kyawun fasali. Hatta shi kansa Bana ɗin sai da ya ƙara kyawu, ba don komai ba sai dai an saka masa gubar tsafi a cikin idonsa mai riƙe dukkan wani ruhin da ke makale da muradi. Daular Abu Naslam. A wannan daren sam kasa bacci Gimbiya Aisha ta yi, sai dai duk yadda take cikin kunci bata bari Dadda ta san abin da ke faruwa ba. Ita ma yanzu ta isa yin komai da kanta. Wannan yasa tsakiyar dare bayan ta tafasa ruwa ta gasa idonta wanda yi suntum, sai ta ɗauko wata baƙar riga ta saka tare da yin wani tsuguno haɗi da farta sarkullen tsafi. Nan take ta ɓace ɓat, bata bayyana a ko ina ba sai a wani jeji mai cike da fatale da aljanu. Tana tafe rigar tana sharar ƙasa, tana taka busassun ganyayyukan da suka faɗo ƙasa. A haka ta isa bakin wata rijiya mai ɗauke da ruwa baƙiƙirin. Tafin hannunta ta ware ta soma yin tsafi. Babu jimawa wata irin ƙara ta soma fitowa daga cikin ƙarƙashin rijiyar. Da sauri ta yi baya yayin fitowar tsohuwar da ta zo wurinta. Ba tare ta ce komai ba tsohuwar ta fara faɗin, da fari da baƙi launuka ne masu matuƙar bambanci. Hakan ne yasa dole a yi taka tsantsan wajen aiwatar da wani buri da ake son cimmawa. Kira takaici Gimbiya Aisha ta ce, ba wannan ne abin da ya kawo ni ba. Wace ce wannan a jikin takarda wacce Yarima ya zana? Tsohuwar ta jawo Gimbiya Aisha tare tallafo fuskarta, nan ta ɗora manyan yatsunta akan idanuwanta kafin ta limshe ido tana karanta wasu haruffan tsafi. Can kuma ta yi shiru tana sauraron jawabin abin da bincikenta ya fara. Jaruma ce mai karya dukkan wani tuggu da aka shimfiɗa don kawar da Yarima Naslam. Jakariya ta asali wacce ta yi fice wajen ganin goben mutum. Gagarabadau wacce ba ta da tsoro sai dai a ji tsoronta. Ita ɗin sarauniya ce wacce za ta shigo cikin masarauta a matsayin baiwa domin aiwatar da aikinta cikin sirri ba tare da kowa ya san ita ɗin wace ce ba. Za ta zo nan ba da jimawa ba. Saura kiris alƙalman rubutu su daina aiki a kanta a matsayin shugaba, sai dai kaskantacciya. Ita ɗin sunanta Sarauniya Na'ima. Ta ƙara shi zancen cikin ɗaga murya haɗi da jan maganar. Nan take sararin samaniya ya faso da wata uwar tsawa wacce tsabar ƙarfinta sai da duwatsu suka tarwatse yayin da kuma ƙasa ta tsage. Gimbiya Aisha ta ja da baya da wani irin sauri tana dafe ƙirjinta kafin kuma ta soma gudu a tsiyace. Tsabar tashin hankali ma sam ta manta da ya aka yi ta zo nan ɗin. Ballantana ta koma ta hanyarta. Kamar mahaukaciya haka ta yi ta walagigi a cikin jejin, tana jin aman matsafiya na amsa kuwa a cikin dodon kunnenta. Kafin wani lokaci kuma tuni ta gaji, sai kawai ta zube a ƙasa ta soma hutawa. Sai ta kai fiye da awa ɗaya kafin ta dawo hayyacinta, baki ta buɗe, murya na ɗan rawa ta karanto surkullen tsafin ɓacewa. Kamar leda haka guguwar tsafi ta yi sama da ita ta cilla ta cikin masarauta daidai wurin da ake ajiye dawakai. Mai kula da su ne ma ya ankare da abin da yake faruwa, ya zo da sauri yana haska fitila ta aci balbal. Tozali ya yi da Gimbiya Aisha a yashi a ƙasa kamar ma ba ta yin numfashi. Wasu dakaru ya kira suka cicciɓe ta zuwa sashen taimako. Da sauri Barham ya soma duba ta bayan ya ce kowa ya fita. Bai wani sha wahala ba ya gano menene sila shigar Gimbiya cikin wannan ukuba. Da sauri ya fito ya je ya samu Jakariya Ali ya sanar da shi komai, yayin da shi kuma ya je ya sanar wa Yarima Naslam wanda zuwa wannan lokacin bai gama watsakewa ba. Shiru yayi bayan ya saurari bayanin komai kafin ya ce, in gaske zuwan ita Sarauniya Na'oma a masarautar mu zai magance komai, ta yaya kenan za mu bi mu samo ta? Malamar tarihi ce ke da alhakin sanar da mu komai tunda aikinta ne, Barham ya bashi amsa. Yarima Naslam ya dubi Jakariya Ali yana mai cewa, je ka taho da ita. Cike da girmamawa ya rusuna alamun to kafin ya fice. Bai wani sha wahalar kawo ta ba, ya durƙusar da ita a gaban Yarima da ke zaune akan kujera. Barham ne ya yi mata bayanin aikin da suke son saka ta, ita kuma ta dubi Yarima tana mai cewa, ni kuma menene tukuici na? Yanci. Zan bar ki ne ki yi tafiyar ki, cewar Yarima. Ta cikin ruwa za a ratsa a shiga garin. Ta wannan hanya ce kawai za ku iya yin galaba akan Naomi har ku fito da ita daga cikin wannan yanki. Sai abu na gaba, akwai wani munafiki a tare da ita. Muddin kuka shigo da shi a masarautar nan, to zai kwaɓe muku gari. Ta faɗa kafin ta dubi Barham, sannan ta ci gaba da cewa, in so samu ne zan so a tafi da ni domin akwai haruffan buɗe ƙofa da iya ni kaɗai ce ko kuma ‘'yata suke da su. Yarima Naslam ya miƙe cikin karsashi kafin ya ce, Ali, je ka haɗa mana dawakan da za mu je da su, sannan kar ka sanar da kowa zancen nan, za mu je cikin sirri ne mu dawo a sirrance.
An gama, yallaɓai, ya faɗa tare da ficewa. Shi ma Barham jan ragamar matsafiyar tarihi yayi suka fice. Dare ne sosai, wannan ya sa ko ina tsit kake ji. Ko da Yarima Naslam ya fito, tuni ma Jakariya Ali ya jawo dawakai. Haka sun hudun kowa ya hakan doki ɗaya ɗaya kafin su fice daga cikin masarautar. Sun yi tafiya mai nisan gaske kafin su iso kogin yankin mutuwa. Iya matsafiyar tarihi ce kawai ta sauka da kan dokin, ta je ta tsaya ta nuna ɗan yatsan ta manuniya tare da karanta haruffan mabuɗi. Nan take ruwan ya dare yayin da dogon tsani ya bayyana a shimfiɗe a cikin ruwan. Dokin Yarima Naslam ne ya fara taka tsanin kafin na Ali, sai na Barham, wanda ya dube ta yana wani murmushi. A haka suka ratsa duniyar ruwa kafin su fito. Yanayin shakar iskar garin san ba irin nasu bane. Wannan yasa ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba wurin kafewa kan cewa lallai sai sun cimma burinsu. Tun a bakin teku aka soma kawo musu hari suna tarewa. Wani abin mamaki shine iya Yarima Naslam da Ali kawai ake farmaka. A haka har suka shiga tsakiyar gari inda suka soma ainihin yaƙi da matsafa. Ni kam ina kwance cikin baƙin cikin biyu babun da na yi, na rasa masoyana guda uku, Ummilo, Deborah da kuma Mila, saboda na kuɓutar da su. Yayin da kuma ɗaya ɓangaren na ruguza mafarki na na zama matar aure. Ina haka na gaba na ya shigo ya yi min wani irin kallo mai fusgar ruhi. Ya ce, "Matata." Ya furta hakan, ko da ya furta hakan sai ya mantar da ni dukkan wani matsayina. Na ji a duniya ban da wani masoyi sai Bana. Kusumbi na har wani irin motsi yake yi wurin tashi zaune. Ko sanda ban riƙe ba, haka na miƙe ina jan ƙafata na je na rungume shi ƙamƙam. Shafata ya so mai yana yi min raɗa a kunne yana shaida min zai bani ajiyar gudan jininsa don bani tabbacin san da yake yi min. Duk da na ji gabana ya faɗi, amma hakan bai sa na watsa masa ƙasa a ido ba. Sai dai kafin ma ya yi wani yunƙuri muka ji gari ya kace mai cikin wani irin rugun tsimi. Bana ya fita a guje yayin da nima na jawo sandata na take masa baya cikin sauri. Cak na tsaya ina kallon yadda wuta ke ci balbal. Ga Bana a tsaye, a ɗan can gaba da shi kuma mutumin nan ne da na taɓa gani a yayin tafiyata daga duniyar mu zuwa ta turɓaya. Wani tsoho na ji yana cewa wannan shine Bana, mijin bogi ga sarauniya. Cikin takaici na ce shi ba na bogi ba ne, shi ɗin mijin. Ban kai ƙarshe ba Bana ya so kai wa mutumin farmakin tsafi, amma shi kuma ya tarwatsa shi ta kalmomi tsarkaka da suka fito daga ubangijinsu na Ka'aba. Tamkar wani gini haka Bana ya rushe a gaban idona. Katuwar kunamar kan ƙirjinsa ma ta duro kan ƙasa kafin ta yi bindiga ta fashe. Jiri na kwasa ta naje zan rungume turɓayan da ta kasance Bana, amma ban ƙarasa ba na ji su duka ukun suna cewa Allah mai girma, Allah mai girma. Tamkar an shafe min ƙafafu haka na ji duk sun saki. Na fara tangal-tangal zan faɗi. Yariman ya yi wani tsalle ya hau kan dokinsa ya zo da gudu ya cafko ni da hannu ɗaya tare da yo sama da ni. Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba. Yarima Naslam na gama daidaita gyara zaman Naomi akan doki ya baiwa Jakariya Ali umarni ya tasa ƙeyar sauran mutanen da suka rage masu rai a tafi da su. Haka kuwa aka yi ba tare da sun sha wahala ba wurin fitowa suka dawo duniyarsu. Malamar tarihi kuwa tana nan tsaye tana jiran su, bata kuma bari Yarima ya ce komai ba. Ta farta wani tsafin sai ga wani iska ya taso ya soma tattare ƙasar da suke a tsaye kamar wata tabarma, ya bankaɗa su can bakin ƙofar masarauta. Abin kuma mamaki, tuna nan ɗin safiya ta yi, gari ya yi haske. Cike da baƙin ciki Yarima Naslam ya dubi matsafiyar tarihi don ya san ita ce ta yi wannan siddabarin ta kawo su nan. Al'ummar masarauta duk suna tsaye suna kallon yadda aka shigo da wasu mutane daga wata duniyar. Sarki Harun da ƙaninsa Ayub ma haka suna tsaye cikin mamaki. Yarima Naslam ya duro akan doki tare da jawo sarauniya Naomi ya ɗora ta akan kafaɗarsa, ya dubi Ali ya ce a kai su a rufe su, zan biyo ta kansu bayan wannan ta farfaɗo. Barham, mu je ka duba ta. Ya ƙara she maganar tare da yin gaba ya nufi sashen Barham ɗin. Ko kaɗan kuma sarki bai yi yunƙurin tsayar da shi ba. A gefen Gimbiya Aisha ya shimfiɗe Naomi yana kallon baƙar fuskarta yana jin takaicinta. Ji yake yi kamar ya shaƙe ta ta mutu ko zai samu sassauci. Barham ne ya shigo tare da soma bata taimakon gaggawa, amma shiru ta ƙi dawowa hayyacinta. Can yayi shiru yana ɗan nazari kafin ya ce duniyar da ta fito ta sha bamban da wannan. Irin hasken ranar da ke haskawa a nan ya fi ƙarfi kan na inda ta fito. In so samu ne a kai ta wuri mai matuƙar duhu. Shiru Yarima Naslam ya yi kafin ya fita. Ali ya sake nemowa aka ƙara toshe dukkan wani haske da zai bullo ta cikin ɗakinsa. Jakariya Ali sai da ya yi amfani da fitila sannan kawai ya iya ganin fuskar Yarima Naslam. Ya ce wannan ɗin duk na menene? Ita za a maido nan ɗin. Ya ba shi amsa tare da ficewa. Shi kuwa Ali cike da mamaki ya take masa baya har can wajen Barham ɗin. Sai da aka lulluɓa mata wani farin yadi kafin Yarima da kansa ya ɗauko ta ya kawo ta cikin ɗakin mai matuƙar duhu, wanda kuma duhun sam bai yi tasiri ga idanun Yarima ba, sai dai shi bai hankalta ba, ballantana ya gane baiwar da yake tattare da ita. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale.